Au, ke ce dama kanwar Dubarudu?
Yaya, menene?
Ba ku mu ci gaba.
Zo ki duba ki ga girkin da zamu ci yau.
To da wani idan zan gani?
Ga yaran nan Dubarudu azzalimi ne.
Ranka da barka da huta.
Ungwata ka.
Karbi?
Eh, karɓi. Na ƙara maka. Karbi mana.
Na karɓa, na karɓa ranka da.
Ba za ka yi godiya ba ne?
Na yi godiya.
Kanwar Dubarudu.
Hanzarta Dubarudu. Ban ƙasa da sauri da Allah. Yabba.
Tani, Tani ce take waya.
Tani. Ka ganyen tsani fa. Ka ga Dubarudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ka shigo man gida Dubarudu?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai! Kai, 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 kai! Wala da haka.
Yanzu saboda Allah, saboda Adamu, haka za mu zuba ido mu ƙyale wannan ɗan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan.
Saboda ƙaunar da nake miki na yarda in mutu ki rayu.
Shiru yanzu tabbata muke cewa gida ne.
The Giant House of Entertainment, Maishadda Investments Nigeria Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer featuring the Kannywood Giant King as Dubarudu in Kanwar Dubarudu.
Me aka yi miki? Wa taba minki?
Wai Tubani ta dafa. Na ce mata ba na ci, wai ta dafa din, ta dafa din.
Gaskiya ni ba zan iya zama da wacce za ta riƙa kuntata wa kanwata ba.
Ai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Kina ba, da mun baki. Ki haɗa kayan ki ba gidan nan. Ko in ƙara mata da duka ne.
Kanwar Dubarudu.
Kano ta Dabo tumbin giwa dole ne a faɗi. Garin garin kallo ne dole ne a faɗi. Garin sarki Sunusi na fi na yi faɗi. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi. Ma'anan sarkin mu akwai naira akwai taɗi. Na ce a gaida naɗi. Shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Bal ne a ciki.
A cikin wannan rijiyar?
Kanwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Kanwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari injini ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa za mu yi aikin gayya.
Lawali ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa. Saboda ya taimake ni da shi da zama a gari na samu zobe kuma mun samu.
Kanwar Dubarudu. Watch the versatility of the king in an impossible, undefined character.
Na ɗaya akuya ce gata. Na biyu zakara ne. Na uku Kwai kenan.
ga zakara. Kwai ne.
To muna roƙon Allah ya bawa mai rubuta.
Kaza! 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 Kaza!
Catch the flexibility of the sizzling siren doing the unbelievable. Get on the board as dozens of Kannywood talented comedians are on their mark, taking you to the climax of excitement.
Ba zai auri wannan abin ba.
Kanwar Dubarudu, Sani Haruna Arahus movie.
Idan kika mutu ina zan sa kaina.
Story Abubakar Bashir Maishadda, Kanwar Dubarudu. Screenplay Fauziya D. Suleiman, Kanwar Dubarudu. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant Directors Aminu S. Bono and Ibrahim Bala. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Maishadda.
Karya ka zan wallahi.
Haka ranka daɗe. Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kanwar Dubarudu. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ba zan zama bawa ba uwata, amma na rantse da tsufarki ko da mutuwa za ta riske ni sai na nema miki lafiya.
To amma ka sanar da shi saƙon mutuwarsa a cikin kunnensa?
Shuwaima moving to.
Na rantse da gemun kakana Sarki Kan'ana.
Mujaddadi.
Sai na kashe sarkin wannan ƙasa. Sai na rushe tarihin wannan ƙasa. Sai na dankwafar da su. Sai na kama matayensu sun zame mini kwarkwara. Hatta dabbobin wannan ƙasa na yi alkawarin sai sun fuskanci fushina.
In Hassan Wakilin Hajiya Mujaddadi. From the director, Hassan Giggs.
Tun kafin a haifi ubanka muke tare da rana, muke cin amfanin rana, muke bautawa rana.
In the land of ignorance,
Sarki Jahamu ya shiga bala'i. Da abin da ya tara sai ya ƙare a wajen neman magani. Mulkin da yake takama da shi ya sukuce daga hannun shi kenan.
Hakika sarkin ƙasar nan naku mugu ne, ba shi da tausayi.
A shadow between light and darkness.
Ya baka sa'a.
Rana ba abin bauta ba ce, tana isar da saƙon Ubangiji na ne.
Ba zan iya daina tuna wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tuna shi ba har yadda ƙasa ni ma za ta rufe idona.
Man kana thawbahu khairun min amalihi, amaluhu amal jabbirina, wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka san me nake ba.
Mujaddadi.
Wai Barbutin nan gaske ne?
Me ka gani?
Ai inda gaske ne, da zai bani lafiya.
Ambaci sunan Allah Subhanahu wata'ala ne, domin shi ne kaɗai yake taimakon kowa ba rana.
Ina sane da irin cutar da take addabar sarkinmu. Don haka an ware shekara ɗaya ku shiga duniya sako-sako a je a nemo magani.
Every land needs a savior. Mujaddadi. A savior is made, not chosen.
A nan zan saukarwa da Sarki Jahamu baƙin cikin da ba zai taɓa manta da shi ba. In haɗa shi da baƙin aljani.
Da zafi ake dukan ƙarfi. Idan ka bari ya wuce, hakika kai zai daka, ba kai ka dake shi ba.
Barbuti ya taimake.
Imani da Allah ba a riga suke ba, ba a siffa suke ba, ba a kyau suke ba ko kamanni, a cikin zuci suke.
To kai ko me zai sa ba za ka haƙura da wannan addinin ka koma tsohon addinin da ka gada iyaye da kakanni?
Produced by Ibrahim S. Jidawa.
Waɗannan su ne ɗan adam, su ne aka ce za su zo wa ƙarshen duniya.
Mujaddadi. From the director, Hassan Giggs.
Zai ki sani, sanki ya shiga zuciyata, kuma ina roƙon Allah in na tashi mutuwa sanki kashe ni, akan kabarina a rubuta Z baby.
Haka. Kwaɓe ni za ka yi? Barin maka ihun kwarto, duniya ta haɗu a kanmu. Kowa ya ji abin da ba a sani ba a ji. Jama'a! Jama'a, ku kawo min ɗauki!
Ai kai wallahi wannan gaba ɗaya ni ne ma da samba billahi lazi.
Malam, kai fa ba yaro ba ne, bai kamata duk inda ka ganni ka ranka bi na ba kana cewa kana so.
Haba zai baby, soyayya ina ruwanta da yaro ko kuma tsoho. Ita kowa in ta ga dama afka masa take.
Da afko maka ina?
Tsohon Najadu, soyayya Romeo ya ci kai.
Baby, akwai abin al'ajabi, akwai abin tausayi, akwai kuma barkwanci. Suleiman Osho ya nutsa ga soyayyar 'yar mitsitsiyar yar C Baby. Da hakan ne kamfanin Royal Film Production suka yi duba na tsanaki C Baby.
Munafiki.
Wallahi soyayya ce.
Uban waye baki dama ki je ki ɗiban min kaya?
Kai uban waye shigo da kai nan gidan?
Kuma gwanda da ka zo a wannan zubin. Dan da a mace ka zo wallahi ba za mu bai ba ko kuɗin ƙauri ba.
Bai ma yi kama da ni.
Ko na icen wanka ba za mu bayar ba.
Bai kama da ni ba.
Ka gan shi ƙirji kamar allon sha. Da baya kamar an ɗaga nan akuya a tsaye.
Amma wallahi in na ki shiga a gidan aure tsar zan wuce a tasha.
C Baby sunan shirin kenan, shiryawa Ahmad na Gudu, mataimakin mai bada umarni Nura Mustapha Waye a cikin shirin C Baby.
Z Baby. Sanda ne ya kama zuciyata, asiri ce mun ta sace mun zuciyata ranka da ne.
Yanzu kai wanda renin wayo tsohon tsohon da kai har da kalmar da kake ta sace ma kana ƙara magana. Sai na daɗe kila maka bayan.
Ku tashi ku sake sabuwar alwala. Don wannan ba tsohon kirki ba ne. Tsohon itori mai gwadara ya fi mata.
Labari tsarawa gami da bada umarni haziki matashin daraktan nan Aminu Alrahus cikin shirin C Baby. C Baby na nan fitowa.
Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata sun haskake duniya.
Ni zan da kaina in ba Minal ni ganin kishi na fi so da lafiyar ki sannan da raina ga inda zan ƙara so ki ce guda zan nufo ki buɗan ƙofa da na ƙwanƙwaso zuwa da kai ya zarce saƙon baki san bai iso sannan ki zinariya.
Da so da ƙauna suna a tare.
Minali na ba ca kika yi za ki kwanta ki dan huta ba? Oh, Minali, yi magana mana. Minal, ko me haka ne? Ke ba kurma ba, ba mara lafiya ba, amma kuma sai wani magana kina nuni ba kya son yin magana. To na ji, zo ki zauna kusa da ni sai kin bayani ko me yake faruwa. To shikenan, ki gaya min idan baccin kika kasa yi sai mu je shigar da ke ɗaki in lallaɓa ki ki kwanta ki bacci. Kin ga yau ba ni da aiki, weekend ne. Ranar ki ce gaba ki ɗaya, menene ba damu? Gaskiya ni ban gane ba wallahi. Wai dan Allah dan Allah Minal, menene? Ni fa sai kin yi magana zan fahimci me yake nufi.
To shikenan. Wata 2 kenan na yi ɓatan wata.
Haba! Ciki? Wata 2? Yanzu me zaki ci?
Me gaya min duk abin da kike so a duniyan nan. Me za ki sha? Me za ki? Me yake so Mina? Gaya min.
Kai nake so.
Ana gama aiki. Dan Allah ki gaya me yake so Mina. Please.
Okay. To, naji naji na ji na ji.
Kai ni ban yadda wallahi sai mun je asibiti an gwada. Shirya kawai. Shirya.
Ba ba ba. Yau Sunday fa. Ba wanda yake fitowa.
Ina da aboki doctor. Ba zan iya haƙura ba sai na san abin da yake cikin nan naki.
Barista Umar, ina matuƙar taya ka murna. Matarka tana ɗauke da cikin sati 10.
Mun gode likita. Mun gode sosai. Yanzu me ya kamata mu rinka yi saboda mu raini wannan cikin kana samu matsala?
Ha, ai cikin bai ɗauke da wata matsala. Saboda karkara mu kanka wurin matsalar wata ɗawainiya ko wani abu. Kawai yanzu abin da ya rage shi ne idan lokacin awo ya yi sai ka kawo ta sai a duba. Kawai shi.
To mun gode da kin ji ko? Kin ji ko? Sai dai kuma a taya mu da addu'a Allah ya sa ɗan biyu ne.
To amin su mali. Ai gaskiya Barista Umar lamarin da ya burge ni ƙwarai. Ai sai dai kawai in yi addu'a Allah ya raba lafiya.
Amin su ma.
To amin amin da
Mijina wai me yasa kake so na da yawa haka?
Saboda ya kamata in soki Minalina, saboda ke ma kina so na kuma ban taɓa son wani abu kamar haka a duniya ba.
Ka ɗauki hanya fa.
Kar ki damu, ina sane. Ke dai kawai ki sa ido ki ga inda za mu je.
Kar ka yi min wayo.
Ba yau zan yi miki ba. Kwana 2 ne ban gaida Umma ba, nake so mu je mu gaida ta.
Yanzu? A gaskiya ni ba na son mu je saboda ina jin kunya kar ka gaya mata.
To shikenan, na yi alƙawari ba zan faɗa mata ba sai har kin faɗa mata da kanki.
Promise? Are you sure?
To, su da ke gani a gidan, Minal? Wani a gidan?
Umma wai Minal kawai kika gani ne nifa ba ki gani ba?
To sarkin korafi. Tafi can ka ba mu waje, banda abin ka wake kula wani ƙato. Ina sanin da zuwa nike kaɗai na gani ke ce yata. Lafiya lau. Ya gidan? Duk kuna nan dai lafiya lau. Minal kenan. To alhamdulillah, babu wani abu da yake damun ki kuwa?
A'a ba komai.
Amina, ki faɗa wa Umma gaskiya. Wai har yanzu ko kina jin aman ne ko ba harawa da yake damun ki haka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, na ji daɗin wannan labari. Amma na abu yayi. Minal, me yake so a gidan nan aka miki?
A'a, Umma ba komai.
Kinga, kai ki bin wani kula ku ki faɗa duk abin da kike so. Yanzu nan in je in ɗora miki shi.
Musamman Umma ko irin ɗan agwada mana.
Bari in ji. Kai, alhamdulillah, ai wannan zuwa ya bani daɗi.
Oh. Sani. Kin san Allah? Sai na zaga duniya kaf na faɗa musu wannan abin alheri. Me abin ɓoyewa? Ya haƙuri, ya haƙuri Minali na. Umma.
Minal a sokin ɓatar da zuciya ta mace, ki
Tausaya kar ki sami ɓangare na yaudara, ina gudun duniya. A duniya in ka bar ni babu inda zan shige, sunan Minal ya fi kyau a gunka ko wajen kira. Ka bar ni ya zan yi ne, da so da ƙauna suna a tare duba tafiya, kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata. Sun haskake duniya cikin mafarkin da na aje yana ga kamace, da ka fito in na ganka kan na farga ka bace. Da rai masoyi kar ka waishe ni tushiyar san kace, in babu kai ni ina a raya gawa da rai nake cikin zaman duniya. Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya, kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata. Sun haskake duniya. Baki rufe ke dai Minal dai na yin kiran mutuwa. Ki kaddara sai lokaci yayi zamiyo rabuwa. Da ni da ke yau mun kasance abokanan rayuwa. Da mun fito rana tare gashin kike yi min inuwa. Idan kina walƙiya. Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya, kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata. Sun haskake duniya, ka durƙusawa can saman bayan ka ne na hai. Uwa uba ƙarshe a so gurbin su ne kamai. Ka rage zance an ba da ni batun da daina sai. Wayo ni Allah mutuwa kan ka da ta warke wai. Ganin ka san zuciya. Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya, kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata. Sun haskake duniya. Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya, kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata. Sun haskake duniya. Ni zan da kaina in ba Minal ni ganin kishi na fi so. Da lafiyar ki sannan da raina ga inda zan ƙara so. Ki ce guda zan nufo ki buɗan ƙofa da na ƙwanƙwaso. Zuwa da kai ya zarce saƙon baki san mai iso. Sannan ki zinariya. Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya, kamar Minal ne da sahibin ta zara ga wata. Sun haskake duniya. Lal a sokin batar da zuciya ta mace, ki tausaya kar ki sami ɓangare na yaudara. Ina gudun duniya. A duniya in ka bar ni babu inda zan shige, sunan Minal ya fi kyau a gunka ko wajen kira. Ka bar ni ya zan yi ne.
Minal! Hello, sweetheart. Sweetheart. Minal. Assalamu alaikum. Minal. Minal. Minal.
Amma ka san ka bani tsoro ko?
Ni haka. Ba na cinki ba na son ga kina komai a cikin gidan nan ba. Ba kya jin magana ko?
To ni dan Allah, ta ya za a ce mutum da lafiyan shi ba abin da yake ji a hana shi ne? Babu ba abin da nake yi.
Na sani da lafiyar ki da komai. Amma ba na son ga wani abu ya taɓa lafiyar ki. Kin san da haka. Oya, drop that knife. Aje. Ki aje na ce. Ba na son ɓata miki rai. Ki zauna abu. Ki koma falo ki jira ni in gama soya miki dankalin nan in zo miki da shi. Sannan baki labarin wani shari'a mai daɗi da na yi yau.
Da gaske?
Irin wanda kike so.
Haka kuma yau. Gaskiya ban yarda ba. Ta ya za a ce namiji ya fi mace iya girki? Ta yaya ma za a yi ka fi ni iya girki?
Ai na gaya miki tuntun dama yadda ne baki ba. Yanzu kin yadda na fi ki iyawa.
Amma baka damu. Sai na je na gano sirrin girkin ka. Wannan abin kunya ne a ce namiji ya fi mace.
Ba wani sirri. Kin manta cewa boarding school na yi shekara 6? Ta yaya za a yi ba zan iya girki ba?
Haka ne, amma da kunya.
Yawwa. Gobe fa ɗaurin auren barista Kamal Ali.
Lallai, su Ali kuma yau ganin lokaci ya yi in shagoranci. A ina nemo matar?
Ba Fulatinan Adamawa ya samu mana.
Kana nufin Adama za ku je ɗaura aure?
Ke ko bikin Ali Kamal ai ya zama dole a je masa ko ina ne. Yo ko Agadas ne ko Arlit ba zuwa zami ba.
Amma ka san ne, wallahi tallahi Ali Kamal ya sabo mata Alhaji, ina gaya maka.
Ah, to ai ina ganin kai sai mun je can za mu samu maka na kamata tunda ka kasa zabowa a nan.
Haka za a yi?
Kware kuwa. To ba da ba, Allah ya kai mu lafiya. A ba sai dai sai hira ki kai gaba ɗaya kai zu.
Gaskiya na gaji da wannan. Wannan tafiya kamar zama ba ƙasar nan. Haba dan Allah.
Kwantar da hankali insha Allah nan da awa 1 zuwa 2. Me haka? Ya dai? Lafiya kuwa?
Ina zaka je na ganka da kayan nan?
Bikin Ali Kamal ma. Har kin manta ba jiya mun yi magana da ke ba?
Kaka, kaka ji dan Allah. Dan Allah ka ji ka fasa tafiyan nan.
Ban gane ba su tafiyan nan ba. Saboda me? Me yake nufi?
A cikin bacci na ne mafarkin wai kun yi hatsari dukan ku mota ta kife kun mutu. Kan san ba na son in rasa ka mijina. Dan Allah ka tafi.
Minali na, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru da ni.
Tare za mu kasance tare da ke mu rayu kuma mu mutu tare. Mafarki ba gaskiya ba ne, kin ji ko?
Kai, kai. Hatsari fa na ga kun yi. Kuma babu wanda ya rayu a cikin motar. Dan Allah ka yi haƙuri ka gaji. Ka ji.
Mina, ba zan iya ƙin zuwa bikin Aliyu ba gaskiya. Kawai da ki taya ni da addu'a. Ubangiji Allah ya sa mu je lafiya, mu dawo lafiya. Amma insha Allah babu wani abu da ya same ni. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Na wayata.
Ka tsaya ka ji. Dan Allah ka tafi. Ka yi haƙuri.
Gaskiya, Minal, sai na tafi.
Kana so na?
Me yasa zaki min irin wannan tambayar? Bayan kin fi kowa sanin cewa ina son ki. Na fi son ki fiye da komai kuma.
Idan har da gaske kana so na, dan Allah ka yi haƙuri ka fasa tafiyan nan. Idan suka dawo ba sai ka je kai masa murna ba, ai duka ɗaya ne ko?
Minal, kin gani? Abbas ɗin ne ma yake kira na. Na tabbatar da kila suna nan waje suna jira na ko kuma suna can inda muka yi za mu haɗu.
A'a.
Dan Allah ki bar ni na tafi.
Ka je, ka ce masa kai ya tafi. Wallahi na ganci har da shi ma a cikin motar aka yi hatsari. Dan Allah ka ku tafi. Ka tafi ka ji.
Ina zuwa da Hello? Abbas ya. Okay, kun shirya ne kuma? Eh, ni ma na shirya ai. Ina zan same ku? Okay, da motar Abdul za mu tafi? Okay, to shikenan. Ku jira ni ga nan zuwa yanzu da Allah ku yi haƙuri. Okay, sai na zo. Minal, mafarki ƙarya ne. Kar ki yarda da abin da ke gani a mafarki. Minal, kin san abin da nake so da ke? Babu abin da zai faru da ni, ki kwantar da hankali. Dan Allah.
To shi kenan. Na yadda ka tafi.
Thank you. Ta shikenan sai na dawo.
Bye bye. Ah. Haka zaka tafi babu agogo. Kana so ka je a dinga maka dariya.
To ina na fito da abubuwan fa. Ina na kai shi?
Maybe that.
Okay. Yana kan wajen madubi da ɗauko min dan Allah.
Ni zan ɗauko maka mai. Ka je ka ɗauko ni zan je ɗauko ta.
To, yau. Minal. Minal.
Na roƙe ka kada ka je bikin nan, ka dage sai ka je. Wannan ita kaɗai ce hanyar da zan iya bi in hana ka zuwa. Ka yi haƙuri, ka ji mijina.
Kinga. Dan Allah dan Annabi karki mun haka. Sa Abbas fa suna waje fa suna jira na yanzu haka. Ba zan iya kin zuwa wannan ɗaurin auren ba fa.
Idan sun dawo ba sai ka je ka yi musu murna ba, ai duka ɗaya ne.
Kinga, dan girman Allah ina roƙon ki Minal, dan Allah ki buɗe. Ki buɗe mun ƙofar nan. Minal! Minal!
Ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi na kira lambar barista a kashi. Kuma ya ce mu zai same mu a gidansa Ali Kamal.
To, ai tun ɗazu ya fita.
Ya fita ne ko ya tafi kai tsaye Adamawa?
A'a ba, ya ce min zai je ku haɗu ku tafi. Ban san me ya faru ba.
To ai da bai ce mu jira shi ba.
A'a.
Wannan wani irin abu ne wannan?
Kar ka damu, ka ci gaba da neman wayarsa, na tabbata za ka same shi. Ƙila ma ku haɗu a hanya.
In ya tafi ne ke gaya mana.
A'a, yana.
Sai an jima.
Baby, ka yi haƙuri ka ji?
To shikenan. Buɗe ni.
A'a, ni ba zan buɗe ka ba. Idan an dawo ɗaura auren nan zan buɗe ka. Kaga, yanzu Abbas ya zo na ce masa ka riga ka tafi.
Minal. Amma dai kin san ban san ki da ƙarya ba ko?
Wannan ɗin ma ai kamawa ta yi. Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga, ka gaya min me kake buƙata. Ka yi haƙuri.
Na ji na haƙura. Amma kin san Allah, sai na rama wannan abin da kika yi. Shikenan, na haƙura, na fasa tafiya.
Hello? Waye wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na san sai sun mutu. Na sani. Kare da bai bi su ba. Yana ta taurin kai sai ya bi su. Zan ji in ga mishi. Mijina, ka gani ko? Dama ni na san sai ta faru. Yanzu aka kira ni da wayan Abbas aka ce sun yi hatsari a hanya sun mutu. Allah na gode maka da baka bi su ba. Honey? Baby. Bacci kake yi? Umar. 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 Umar! Umar! Me haka? Umar, ka tashi! Umar! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Takalma su cire ba?
Ko bacci yake yi ban sani ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, sai haƙuri. Ina jin Alhaji baya numfashi.
A'a, haba. Umar ba zai mutu ba, zai tashi. Umar ko? Ka tashi. Kada za a yi ashe min ya mutu.
Bai ƙirjin shi baya harba ba. Baya harba ko kaɗan. Alhaji.
Kaga, ba zai mutu ba. Ni na san ba zai mutu ba, ba zai iya tafiya ya bar ni ba. Duk dabaran da na masa kai ya bi su, sannan a ce ya mutu, a ba zai mutu ba. Umar, ka tashi kaji.
Alhaji, ni ne. Ni ne Malam Lawai mai gadi. Allahu akbar Alhaji. Allahu akbar Alhaji.
Kai!
Hajiya. Sai haƙuri a kira wasu manya su hajiya. Sa waya, kira manya. Kira waya, kira waya hajiya. Hajiya! Na shiga uku so uku na lalace ba hajiya ba Alhaji. To ni na zane yanzu, na zane, na zane.
Wannan shine sakamakon gwajin da muka yi mata.
To ai likita, ni bayani za ka yi min kawai, ka gaya min ko menene.
An samu matsala hajiya. Sakamakon faɗuwar da ta kuma firgici da ya same ta. Hakan har ya sa cikin da ke jikinta ya zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zube cikin?
Ya zube.
Minal. Haba. Ke da zaki tashi da salati, me kai ki tashi da kuka kuma, Minal?
Da gaske Umar ya mutu ko mafarki nake yi kamar nan ba? Ta ya za a yi mutu? Sai da na rufe shi a ɗaki kada ya biyu.
Haba Minal. Ba fa a yi wa Allah dabara. Mutuwa ɗaya ce.
Me ke faruwa da ni?
Ki haƙuri Mina, kina halin damuwan da bai kamata a ce kin samu wata damuwa kuma ki riƙe.
Na rasa Umar. Na rasa rayuwata. Babu abin da ya rage min. Dan Allah kai min allura ni ma in Umar.
Haba Minal. Haba. Musulmi na ƙwarai ai da tawakkali aka san shi. Kai tawakkali da dukkan ƙaddarar da Allah ya ɗora maka. Kin ga sai Allah ya canza miki da mafiyin Umar ma.
Alhamdulillah. A yau ne muka kawo ƙarshen zaman makoki da ake yi da kuma karɓar ta'aziyya ga wannan bawan Allah. Allah ya rahama gare shi. Kuma Hajiya, ina mai sanar da ke a yau ne zan koma da Minar gida, zan tafi da ita.
Mina? Alhaji, ina roƙon wata alfarma a gare ka. Da kuma mun Mina na gidan nan, ku bar nan tafi da Mina. Saboda kun san Umar shi kaɗai nake da shi. Ta zan dinga gani kamar Umar. Mina za ta iya zama maye mun gurbin Umar a wajena.
Gaskiya ne Hajiya. Gaskiya ne. Ni ma kan kaina zan so haka. So amma bisa ga halin da Minar take ciki, ya kamata a ce tana ƙarƙashin kulawa na. Na tafi da ita. Wannan dalili kawai yasa za ki haƙuri zan tafi da ita.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar kabira. Allah mai dole. Mina, yanzu shi kenan na rabu da ita.
A'a, sam, kar ki faɗa haka Hajiya, ai ba ku rabu, ana tare. Minar ko tana gidana ki ɗauka ta ko tana gidanki.
Kuma duk lokacin da kike so ta ziyarce ki, za ta ziyarce ki. Zan bata dama ta ziyarce ki, Hajiya. Ai ba a rabu ba. Shi dai Umar Allah ya ji kanshi, Allah shi ya yafe mishi.
Amin.
Don haka ke Mina, tashi ki shiga ciki ki haɗo kayan ki. Kin ji? Hajiya.
Hajiya, ki haƙuri. Tabbas za mu daɗe ban manta da Umar ba, saboda ku Umar yaro ne mai nutsuwa da tarbiyya. Sannan tun daga auren shi da Minal shekara 2 kenan, babu wani abu na asha da muka taɓa ji a wuri. Kullum tsakaninta da shi yabo ne da jinjina ga mijinta.
Gaskiya.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama.
Amin. Amin.
Yo mata wa yo bana.
Sai ka ce yaro.
Malam kai da zo da Allah. Haba malam. Ya kuka sai ka ce ƙaramin yaro.
Alhaji akwai na ƙaramin yaro bisa abin da ke mai ciwon kai. Ni ba na taɓa zuwa garinmu, aka ce ba kowa garin. Alhaji ya ɗauke ni hannu biyu biyu ya zama uwa ta zama ubana. Yanzu Alhaji ya ce nemo bajawara na nemo. Zai zama kakana kuma gashi yanzu Alhaji ya tafi. Na shiga uku na lalace kuma gashi yanzu ko tashi zan gaba da Wayo Allah hajiya.
To kaga ya haƙuri malam. Ya haƙuri.
Hajiya
Ya ce kai haƙuri da Allah. Abinda Alhaji yake da buƙata yanzu addu'a.
Allah Ai kukan ma addu'a
Ba wannan kukan ba. Duk lokacin da ka tuna shi kai mai addu'a. Kuma in dai maganan gata ne, in Allah ya sa yarda zan mai gurbin shi yaron da kake mai aiki. Wannan aikin da kake a nan gidan, ka dawo zan saka ka ci gaba da yi a gidana.
A wajen ku?
Za ka ci gaba da yi a gidana. Kuma duk irin abin da yake biyan ka ne maka alƙawarin zan ƙara maka kashi 10% na abin da yake biyan ka.
Allah ya saka da alheri.
Yawo.
Allah ya ji kan mahaifa.
A ci gaba da mai addu'a ka ji.
Allah ya sa ku cikin gidan aljanna gaba da Alhaji.
Amin. A shi da Allah ka Gashi ta
In Allah da zan zo. To, ya Allah ya tsare.
Hajiya Usaina, lafiya kuwa? Na kamar akwai damuwa ne a cikin fuskanki.
Alhaji, Minal fa ta haukace fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So amma wai ba rubutun nan da Malam Idris ke kawo kina ba ta kuwa?
Ina bata. Shi ne ma yake taimakawa take samu take bacci. Ba don haka ba ma ni ban san irin halin da za ta tsinci kanta ba. Alhaji, ya kai matsayin da Minal fa ko gane ni ba ta yi ni ba yanzu. Idan na shiga ɗakinta sai dai ka ji ta ce mun Umar ko kuma ta ce mijina. Alhaji, Minal ta kuka ce, ban san inda zan yi da raina ba.
Ya salam, ya salam. Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Tun a baya na sha gaya miki, yarinyar nan zai ɗauki dogon lokaci kafin ta dawo cikin hayyacinta. Ba don komai ba shaƙuwar da suka yi da soyayyar da ke tsakaninsu da Umar. Sai a hankali a hankali zai fita daga jikinta. Fa amma dai bari, tun da tunaninki kenan, gobe sai ki tafi da ita wajen likitan ƙwaƙwalwa ya je duba kwakwalwanta ko a ga wani hali take ciki.
Yawwa Alhaji.
Me sakamakon ya bayar?
Hajiya, karki damu. Minal ba ta samu taɓin hankali ba. A damuwa ce kawai ta yi mata yawa.
Alhamdulillah. Har na ji daɗi wallahi. To amma dakta, me yasa take yin abubuwa kamar na masu taɓin hankali?
To kamar yadda na gaya miki, gaskiya damuwa ce, wato zaman kaɗaici. Kin gane, zama guri ɗaya shine yake haddasa mata irin waɗannan abubuwa. Da a ce kamar tana zuwa makaranta ko kuma tana zuwa aiki, tana ɗan samun ma'amala da mutane, da abin zai zo mata da sauƙi. Ko kuma ya kasance tana ɗan zuwa guraren shaƙatawa, shi ma tana ɗan samun ma'amala. Hakika in tana haka za ta samu hutu, kuma za ta samu abubuwan da za su ɗauke mata hankali su mantar da ita daga abin da take tunani.
To ai likita, ko yanzu ma mahaifinta yana cikin sama mata admission, tunda yake dama ta yi diploma, yana so ta ci gaba da karatun digiri.
To, abin da za a yi, bari na rubuta muku wasu magunguna. Idan ta yi amfani da su za su sa ta riƙa samun bacci wanda zai sa ƙwaƙwalwar ta hutu. Za ta yi amfani da su kullum, za ta sha guda ɗaya har kwana 7. Maybe idan muka haka, insha Allahu rabbi za a sami waraka.
Mom, na Allah ne saki ranka na asibitin mom. Ni fa ina da hankali, babu abin da yake damuna.
Minal, ba wai an ce kin samu taɓin hankali ba ne. Shi bincike na lafiya abu ne mai kyau. Wannan maganin da na rubuta ba magani ba ne wanda na mahaukata, just kawai magani ne wanda za ki amfani da shi domin ƙwaƙwalwarki ta samu hutu kawai. Kin gane?
Ki taimaka ki saurare ni. Ki taimaka ki saurare ni ko da sau ɗaya ne cikin tsawon lokacin da nan gaban ina neman haɗa kanki. Ni dan Allah ko da zagi na ne ki. Ki ce mun wani abu ko da bakar magana ce. Ki dubi tsawon lokacin da ran gaban ki. Ban taɓa karo da macen da nake so kamar yadda nake son ki ba. Ki ce mun wani abu dan Allah.
Ka yi haƙuri.
Ya dai? Wai kana nufin yau din ma bata kula ka ba?
Yau akwai bambanci da ragowar kwanakin. Saboda ta ce min kai haƙuri.
Ya kake abu kamar wanda aka aiko mai da saƙon mutuwa?
To me bambanci da wanda aka aiko da saƙon mutuwa? Ka dubi tsawon lokacin da ranga wani yarinyar nan tun da ta zo makarantar nan nake mata magana ta saurare ni, ta ki ta saurare ni. Saura sati ɗaya ya rage mana magama karatu a makarantar nan. Amma har yanzu bata saurare ni ba. Ya zan yi? Ta ya zan yi shawo kanta?
To ka gane? Gidansu ya kamata ka je. Ina ganin kamar a can za ta fi sauraron ka.
Eh, kuma ka zo da magana mai kyau, amma ta yaya zan yi san gidansu?
Ka gane? Kawai abin da za mu yi shine idan an tashi mu shiga mota mu bi bayanta, kaga in muka yi haka za mu ga gidansu.
Oh, come on abokina, shi yasa nake son ka. Nice idea. Barka dai.
Yawwa.
Ya aikin?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Dan da zuwa.
Lala, ina son ka mun magana da Minal.
Minal?
Eh.
Yawa Allah. Ai Minal ba za ta ma fito ba. Ko da zaka zuwa 100 wallahi ƙofar gidan nan ba ta fito ba.
Da dai zaka taimaka ka ce mata Nasir ne dan makarantar su. Da na ji daɗi.
Ga ma mahaifinta ne ya zo. Ma wuce kawai. San da zuwa Alhaji.
Yawa. Kai da waye kuke tsaye? Me ya zo yi gidana?
Wurin Hajja Mai Lada ya zo. Kuma wannan shine zuwan shi na biyar. Eh.
Ka shiga kayan shi magana da ita?
Ah, Alhaji. Ai ta gargaɗe ni daga kausar murya. Ta ce man duk da na sake na ƙara kai mata wani suka yi magana sai ta ci min mutunci ba ɗan kaɗan ba. Sani ma zan mutum ya zo zan ce to ya haƙuri.
Baka da ma.
Eh, barka ka.
Eh, baka dai, alhamdulillah.
Tashi, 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 tashi. An ce min wurin Minal ka zo.
Eh, haka ne Alhaji.
A ina ka santa?
‘Yan makarantar mu ce tare muka yi karatu da ita, amma mun kammala sati ɗaya da ya shuɗe.
Zan yi maka tambayoyi guda uku. Idan na gamsu da amsan da ka bani, zan yi maka izini ka ci gaba da zuwa wurinta. In ban gamsu da amsan da za ka bani ba, kada in sake ganin ka nan da niyan ka zo wajen 'yata.
Insha Allah, insha Allah.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Tudun Wafa ne.
Waye mahaifinka?
Mahaifina Alhaji Musa Wada mai canji.
Alhaji Wada mai canji da na sani na Tudun Wafa?
Eh, shi.
To yanzu kai ka shirya yin aure?
Ne, na shirya Alhaji.
To shikenan. Na yi ma izini ka ci gaba da zuwa wurinta. In har Allah ya daidaita ku, za a yi, domin na san waye mahaifinka, na kuma san gidan da ka fito. Babu damuwa. Za ka iya shiga ciki, ka jira ta yanzu za ta fito.
Na gode Alhaji. Allah ya ƙara.
A shiga da shi ɗakin baki.
Nan fa wurin aiki na gida ma ce gidan ba kowa.
Ga wannan, ga wannan, ga wannan. Ga wannan.
Allah ya tara garin ka nono. Allah ya saka alheri. Da ka zo zan baka lamba ta kai flashing kawai.
Eh, ai ba zai gagara ba Hajiya. Ba wani abu. Ki bari kawai za mu yi magana sai mun zauna, wannan magana ai ba ta waya ba ce. Ba wani abu, kar ki damu.
Salamu alaikum.
To bari zan kira. Wa alaikum salam. Zan da zuwa.
Yawwa. Hajiya.
Na.
Na Amina ta.
Tana ciki.
Shi kira mai ita. Yawwa. Ah, Mina, kin san wani yaro da ake kira Nasir a makarantar ku?
A'a, ban san shi ba.
Ki san shi ba? To in ma baki san shi ba, yau za ki san shi. Domin labarin da ya iske ni, yau shi ne zuwan shi na biyar gidan nan. Yana ƙoƙarin ya sadu da ke, amma ba ke da kin gan shi ba. Kin kulle kanki ba kya san ganin kowa. To da haka ki fita ki je ki same shi. Idan har kun daidaita da shi, zan aura miki. Kin ji abin da na gaya miki?
Baba, ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya auren kowa ba.
Kin ci gidanku. Ne ke gaya min wannan magana? Oh, saboda mun baki dama? Duk tsawon wannan lokacin mun baki dama ne don ki samu natsuwar hankalinki ya kwanta. Kun ila ki ga wanda kike so, ki fito da shi, ku daidaita aura miki. Amma kin tubure har yanzu.
Baki iya ce mana ga kowa ba. Hasalan ma kin kulla kanki a cikin gida, ba kiya son ganin kowa, balle wani ya zo kusa da ki. To har da zaki buɗe baki ki gaya min wannan magana, to guda nawa kike? Har da zaki ɗeba ƙauna da yin aure, kina ɗan wannan mai wannan shekarun kamar ki. So kin ga duk daman da ya kamata mu baki na baki. Yau shekara 2 kenan da rasuwar mijinki, kina zaune a gaban mu ce miki komai ba. To ba za ki kasa ki wata ɗaya a wannan gidan ba. Nan da wata ɗaya ko dai ki je ki daidaita da shi, ko ki kawo mana wani, ko kuma in aure da ke ga duk wanda nake so.
Gaskiya wannan shine abin da ya dace da ita wallahi. Don ko bai kamata a ce kin ɗauki wata rayuwa kin sa wa kanki ba, wai a ce kamar ita ta ce ba za ta sake yin wani auren ba.
Kin gani? Ki bani da ita kawai. Ni zan yi maganin abin da kaina. A kan me? Sai ki zo ki samu da baki ki ja mutane abin magana kawai. Ana kallon mutane da kima da daraja a gari. Kuma da an baki dama.
Ki shiru, ya isa aka ce, goge hawaye, tashi ki je ku gaisa, ya haƙuri. Ya haƙuri. Tashi, kin ga san halin shi, kai ya fito ya ganki.
Mina, ki haƙuri. Na san baki ji daɗin zuwa na wurinki ba. Amma ban da wata mafita face in zo wurinki. Sanki ya shiga cikin raina ta yadda ba zan iya goge shi a cikin zuciyata ba. Ki haƙuri. Na haɗu da mahaifinki a ƙofar gida. Shi bani izinin shigowa, sannan kuma ya bani damar idan da gaske nake in fito in aure ki. Ni kuma a shirye nake da ni haka.
Amma ka taɓa jin labarin ni bazawara ce?
Na ji wannan labarin tun ranar da na fara haɗuwa da ke a makaranta. Amma wannan ba zai taɓa goge min sanki a cikin raina ba. Ki yadda da ni, ki amince min, ni kuma a shirye nake da in aure ki.
Shikenan. Amma akwai sharaɗi. Zan yarda in aure ka saboda mahaifina ne ya ce, ba wai don ina son ka ba. Kuma ina da wani yanayi da yake zuwa min tun bayan rasuwar mijina. Ina son duk lokacin da wannan yanayin ya zo ka ɗauke shi da fahimta. Saboda bayan kaina ba ne. Kuma ina so ka bar ni in ci gaba da karatu.
Na amince da wannan sharaɗin naki. Sannan kuma yanayin da yake zo miki shi ke nuna cewa kina musu ƙauna ta gaskiya. Babu matsala. Na gode da wannan karamcin da kika nuna min. Allah ya bi mu tare. Ni fa matsala ta da ke kunya. Wannan lokacin ba lokacin kunya ba ne kuma. Ki buɗe min fuskar ki in kalla in more. Abin da za a yi? Ki tashi ki shiga kicin ki dan samu wani abu. Dan yunwa nake ji. Kafin nan watsa ruwa ko? Hmm?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ga baki ɗayan mu sai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar. Gaskiya ban san da wani irin ido zan kallo wannan ranar ba. Amma dai na sani cewa na fi kowa sa'a tun da hannun mallaki mace mai daraja irin kiminal a wannan rana. Sai dai in yi wa Allah godiya. Idan kin amince, ina so ki taimaka min ki buɗe fuskar ki domin ga kyakkyawan fuskar ki in samu kwanciyar hankali. In tabbatar da cewa ke ce a gabana ba ya mun canja ba. Wow. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah. Tabarakallah. Masha Allah. Gaskiya na yi dace.
Na fi kowa da ci. To ba tare da bata lokaci ba, wurin ɗan zuba miki wannan abin ki ɗan sha don ya jika miki makoshi, tunda na ga har yanzu kin kasa buɗe bakin ki ki yi magana. Wataƙila idan kika sha, miƙo bakinki.
Minal. Allah sarki Minal. Kina kewa gida ko? Kinga wannan lokacin ba lokacin kuka bane. Na san dole za ki iya kuka saboda kewar gida. Amma ki daina, ki haƙuri. Na ga yanzu baki shirya ba. Ki tashi ki haƙuri. Tashi ki shirya. Ko? Look, ki tashi please.
Au, ke ce dama kanwar Dubarudu?
Yaya, ina ne?
Ba ku ci gaba.
Zo ki duba ki ga girkin da zamu ci yau.
To da wani idan zan gani?
Ga yaran nan Dubarudu azzalumi ne.
Ranka da barka da huta.
Ungwata ka.
Karbi?
Karbi. Na ƙara maka. Karbi mana.
Na karɓa, na karɓa ranka da.
Ba za ka yi godiya ba ne?
Na yi godiya.
Kanwar Dubarudu.
Hanzarta Dubarudu. Ban ƙasa da sauri da Allah. Yaffa.
Tani ce take waya.
Tani. Ka ganyen tsani fa. Ka ga Dubarudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ka shigo man gida Dubarudu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kai! Kai, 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 kai!
Yanzu saboda Allah, saboda Adam, haka za mu zuba ido mu ƙyale wani ɗan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan.
Saboda ƙaunar da nake miki na yarda in mutu kirayu.
Tallahi shiru yanzu tabbata muke cewa gida ne.
Wallahi.
The Giant House of Entertainment, Maishadda Investments Nigeria Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer featuring the Kannywood Giant King as Dubarudu in Kanwar Dubarudu.
Me aka yi miki? Wa taba minki?
Wai tubani ta dafa. Na ce mata ba na ci, wai ta dafa din, ta dafa din.
Gaskiya ni ba zan iya zama da wacce za ta riƙa kuntatawa kanwata ba.
Ai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Kada ba, da mun baki. Ki haɗa kayan ki ba gidan nan. Ko in ƙara mata da duka ne.
Kanwar Dubarudu.
Kano ta dabatun bingiwa dole ne a faɗi. Garin magarin kallo ne dole ne a faɗi. Garin sarki Sunusi na fi na yi faɗi. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi. Ma'anan sarkin mu akwai naira akwai taɗi. Na ce a gaida naɗi, shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Gwal ne a ciki.
A cikin wannan rijiyar?
Ƙanwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Ƙanwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa. Za mu yi aikin gayya.
Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta faɗa cikin ruwa, saboda ya taimake ni da shi da jama'a gari na samu zobe kuma mun samu.
Ƙanwar Dubarudu. Watch the versatility of the king in an impossible, undefined character.
Na ɗaya akuya ce gata. Na biyu zakara ne. Na uku ga zakara. Kwai kenan. Kwai ne. To muna roƙon Allah ya bawa mai rubuta.
Catch the flexibility of the sizzling siren doing the unbelievable. Get on the board as dozens of Kannywood talented comedians are on their mark, taking you to the climax of excitement.
Ba zai auri wannan abin ba.
Ƙanwar Dubarudu, Sani Haruna Arrahus movie.
Idan kika mutu ina zan sa kaina.
Story Abubakar Bashir Maishadda, Ƙanwar Dubarudu. Screenplay Fauziya D. Suleiman, Ƙanwar Dubarudu. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant Directors Aminu S. Bono and Ibrahim Bala. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Maishadda.
Karya ka zan wallahi.
Haka ranka daɗe. Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙanwar Dubarudu. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Ƙanwar Dubarudu.
Marka! Marka!
Marka! La ilaha illallah. Na shiga uku.
Allah ranka daɗe.
Ƙanjamau.
Muddin idan kuka bi ƙa'idoji da kuma sharruɗa na shan magani, in Allah da za ku ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa, kuma za ku yi mu'amalar ku da kowa kamar yadda kuka saba.
Kai mai gari a da ba yanzu ba, ka san kana da cutar ƙanjamau, ka je ka haike wannan yarinya.
Ƙanjamau. Ƙanjamau.
Ina kika samu mana cutar ƙanjamau?
Ƙanjamau kuma? Ƙanjamau.
Allahu Akbar.
Ƙanjamau. A true life story was happening in Kano.
Minal asokin batar da zuciya ta mace, ki tausaya kar.